Shin ko ka san wayarka za ta yi updating kanta ba tare da ka sani ba? A sababbin wayoyin da ake yi yanzu, kusan ma zan ce shekara 5 baya, ƙasa da shekara 10 dai, ko ma zan iya cewa shekara 10, akwai features ɗin da waya take zuwa da su da yawa, ciki kuma har da automatic update. Ba tare da ka nemi wayarka ta yi maka updating ba, tana jin data da yawa, ko kuma kai connecting da wani public WiFi ko kuma normal WiFi ma, kai tsaye za ta iya yi maka automatic update domin inganta abubuwa na tsaro da za su hana mutum hacking ɗin wayarka da kuma wasu abubuwan ma dai waɗanda ba sai na lissafa ba. Amma fa ku sani, wannan yana da matsala sosai. Na ɗaya shi ne za ta iya amfani da datar ka ba tare da ka sani ba. To kaga kenan za ta iya ƙarar ma da data ba tare da ka shirya ba, sannan za ta ci maka batir a lokacin da take wannan update ɗin. Sannan baka san tana update ba, za ta ringa riƙe kanta, kana amfani da ita za ta ringa yi maka slow ba tare da ka sani ba, tana undergoing update software ne a wannan lokacin. Saboda haka ka je ka kashe shi in dai har ba ka son waɗannan abubuwan su ringa faruwa da kai, za ka je ka kashe wannan automatic update ɗin domin ka samu lafiyar kanka. Idan kuma kana jin daɗin yin update ɗin ba tare da ka sani ɗin ba, to ka bar shi ta ci gaba da yi, domin shi ma yana da nasa amfanin. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna min like, sannan ka share ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Idan wannan shine farkon zuwan ka shafin mu ko channel ɗin mu, ka yi subscribe ko ka yi following page ɗin mu domin duk sanda muka ajiye sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.